Masu kallonmu, barka da warhaka. A bana an haɗa hutun yanayin bazara na ƙasar Sin tare da hutun bikin ƙwadago na duniya a wasu wurare da ke ƙasar Sin. Lamarin da ya sa yawan mutanen da suka yi yawon shaƙatawa ta jiragen ƙasa ya ƙaru matuƙa.
Hukumomin layukan dogo na ƙasar Sin sun gabatar da matakan tallafawa jama'a da dama domin su ƙara kashe kuɗaɗe kan kayayyakin al'adu da yawon shaƙatawa. Kana za a fitar da wasu sabbin tamburan jiragen ƙasa na yawon shaƙatawa domin biyan bukatun fasinjoji. Babban kamfanin layin dogo na ƙasar Sin ya kuma fitar da manufar ba da tallafi ga jiragen ƙasa na yawon shaƙatawa domin raya harkokin al'adu da kasuwannin yawon shaƙatawa. A sa'i ɗaya kuma, otel-otel da ke kusa da layukan dogo sun fara samar da manufofin rangwame. Ƙididdigar da aka yi ta nuna cewa cikin rubu'in farko na bana, adadin jiragen ƙasa na yawon shaƙatawa da aka ƙaddamar a cikin ƙasar Sin ya ƙaru da guda 440. A nan gaba kuma, za a zurfafa haɗin gwiwa tsakanin sashen layukan dogo da na harkokin yawon shaƙatawa.